Ya zama an tilasta cewa akwai wani take ko wani jan hankali ko wata faɗakarwa da za a dinga yi kafin a da bayan an tashi kafin a koma gida, wanda zai zama kamar wani slogan ne ko wani take ne da za a dinga yi na nuna kyamar kayan maye da tur da shi da Allah wadai da shi, a nuna wani mugun laifi ne wanda mai yin sama za a dinga kyamar zama da shi. Wannan zai sa mutane su kyamaci abu. Sannan na tara, hukunci mai tsauri ga masu laifi. Dokoki masu tsauri, a samar da dokokin da ke hukunta masu sarrafa miyagun ƙwayoyi da masu lalata tarbiyyar matasa. A ɗauka cewa duk wanda aka kama shi da laifin yana wato siyar da miyagun ƙwayoyi ko kuma yana sarrafa su ko yana bayar da su ko yana ba matasa ƙwaya suna sha, to a ɗauki wannan a matsayin laifi ne, kamar yadda ƙasar Saudiya suke filla kan wanda aka kama da ƙwaya. Ya zama ko da a aro dokar da za a dinga filla kan waɗanda aka kama su da ƙwaya, ko wata doka mai tsanani ko da ba wannan ba wacce za ta hana ko ta rage. Ka duba dai Saudiya suna filla kan masu shiga da ƙwaya, amma kullum ko a wannan hajin sai da aka kama wasu suna yunƙurin shiga da ƙwaya zuwa ƙasar Saudiya. Allah ya sauke. Wannan dokoki masu tsauri za su hukunta masu safarar miyagun ƙwayoyi da masu lalata tarbiyyar matasa ta hanyar ba su ƙwaya suna sha. Sannan na 10, gudanar da shari'a mai tsauri. Idan an kama mutum yana sai da ƙwaya ko yana sarrafa ƙwaya ko yana ba wa matasa kayan maye, ko a makarantu ne ko a unguwanni ne, to kada shari'a wato a yi masa shari'a mai tsanani, kuma ka a jinkirta, a yi maza a yanke hukunci, kuma sannan a yanke hukuncin a zartar da abin da alƙali ya ce a yi masa. Duk irin hukuncin da aka ga ya dace wanda zai tsoratar da mutane, ya tsawatar da su, ya kuma firgitar da su, ya kuma hana su, ya dakatar da su daga aikata wannan laifi, to ya kamata a yi nazari, a ba ƙwararru su duba waɗannan dokoki su dace da addini da al'ada da zamantakewar jama'a, wanda za su zama dalilin wato watsewar wannan abu. Shawara ta 11, wato fito da wasanni da nishaɗin gina rayuwa. Shi ɗan adam ba a gina shi kawai ta sallah ba, shi yasa sallah ma aka sa mata lokaci a za la'asar, magariba, isha, asuba. A tsakanin lokacin sallar nan akwai lokacin cin abinci, akwai lokacin wanka, akwai lokacin karatu, akwai lokacin hutu. To dole a samar da wasu cibiyoyi na wasanni da nishaɗi waɗanda za su ɗauke hankalin matasa in sun dawo daga makaranta ko sun dawo daga gurin sana'a, ya zama kuma mai sha'awar jido, mai sha'awar kokawa, mai sha'awar wato abin nan ƙwallon bal, mai sha'awar kowane wasa wanda zai ɗauke musu hankali su daina tunanin ko su zauna suna tunanin wato lissafin dokin rano. To a ƙarfafa irin waɗannan cibiyoyi da za su ba su dama su dinga yin sana'o'i ko kuma suna yin nishaɗi wanda bai saɓa shari'a ba ko bai saɓa wa al'adunmu masu kyau ba. Sannan kuma ƙarfafa ƙungiyoyin matasa, matasa da suke kafa ƙungiyoyi na sana'a ko na wayar da kai ko na association na taimako ko dai wani abu da aka ga matasa sun fito suna son su ba da gudunmawa akan irin waɗannan ayyukan, ko su ce za su wayarwa da 'yan uwansu matasa kai akan illar rashin sana'a ko illar shaye-shaye ko illar ƙwacen waya ko iccen zama ba karatu ba sana'a ba aikin yi. To gwamnati ta ƙarfafa irin waɗannan matasa, a ƙarfafa musu gwiwa, a ba su dama su kafa irin waɗannan ƙungiyoyi, kuma a dinga ba su dama suna shirya quiz da wasanni waɗanda suke za su ja hankalin matasa su zama sun shagala da wani abin da zai ɗauke musu hankali. Na 13, ƙirƙirar cibiyoyin nishaɗi, a samar da cibiyoyin nishaɗi da karatu masu tsafta da lafiya domin ɗauke hankalin matasa daga miyagun ƙwayoyi. Ƙasashe da dama sukan yi irin wannan, ko a ce zauren educational village, ko a ce wanda kowa zai je ya nuna fasaharsa da ƙwarewarsa da abin da ya iya, a bashi dama ya ƙirƙira ya kawo, ko kuma irin gurare haka da za a zo domin a tattauna, a ji ra'ayukan mutane, a ba su shawarwari. To duk wannan yana cikin abin da ya kamata a kiyaye. Sannan na 14, bayar da magani da taimako ga matasan da suka faɗa cikin shaye-shaye, a samar da wuraren jinya da ake kira rehabilitation center. Waɗannan gurare na wato cibiyoyin jinya da kuma shawarwari ga waɗanda suka faɗa cikin yanayi, to wannan ya kamata a ce kowace local government ma akwai irin wannan, amma ba za a iya samun na zone zone ba, a ce kowace local government a ba da dama ga ciyaman ya kafa wato rehabilitation center wanda an tattaro matasan nan. Da can akwai gidajen mari. Wannan gidajen mari duk da an samu kurakurai a yadda ake gudanar da su wanda ya jawo gwamnati ta ce a je a rufe su, to amma gaskiya an duba janibin amfanin su, ba a duba wato janibin cutarwarsu ba.
Ko kuma kurakuransu ba. To za a iya gyara kurakuran a ci gaba da waɗannan makarantu, domin gaskiya sun taimaka wajen garkame matasa da kafa musu mari a ƙafa da hana su zirga-zirga zuwa guraren da za su je su yi shaye-shaye ko abin da ya kama da haka. Amma watsa waɗannan makarantu da ake ga sun danna 'yancin ɗan adam, aka hana yin su gaba ɗaya ko aka kore su ko aka dakatar da su, to kuma wannan sai ya ƙara zuzuta wato yaɗuwar a masu shaye-shaye da masu sai da kayan mayen, wanda dama duk mafi yawansu ainihin matasa ne. Na 15, inganta tsaro da kawar da shaye-shayen matasa. Wato inganta tsaro da kawar da shaye-shayen matasa ba aikin gwamnati kaɗai ba ne, ya haɗa da iyaye, malamai, shugabanni, al'umma baki ɗaya. Da haka a samar da group na haɗin kai wanda kowa abin nan ba wanda zai ce dai ba abu ne mara kyau ba, kowa ya yarda cewa shaye-shaye mummuna abu ne, hana shi kuma kyakkyawan aiki ne. Umarni da kyakkyawan aiki ne a hana mutane shaye-shaye, hani da mummuna ne a hana mutane shaye-shaye. To kaga ashe kenan ya kamata al'umma gaba ɗaya ta haɗa kai, iyaye su ba da haɗin kai, malamai su, 'yan siyasa su ba da haɗin kai, kuma dama waɗanda suka fi kawo cikas a cikin wannan al'amari su ne 'yan siyasa. Domin mafi yawan yaran da suke shaye-shaye yaran 'yan siyasa ne. Shi yasa da an kama wani, sai wani ya amfani da mukaminsa ko kujerarsa ya je ya fito da su ko ya hana hukunta saboda yaransa ne. Wannan gaskiya wannan abin yana cikin abin da 'yan siyasa suke kawo cikas, kasancewa mafi yawan yaran nan da suke shaye-shaye wato 'yan jam'iyyarsu ne, ko ba sa so a faɗa ko ba sa son a ce an yi laifi. Su kuma suna can sun je sun tura 'ya'yansu makarantu, amma 'ya'yan talakawa an zo an ba su ƙwaya, an jefa su cikin wannan mummunan yanayi. Wannan yana cikin abin da yake zama abin tir da abin Allah wadai na irin halin da matasa suka samu kansu a ciki na wannan yanayi. To sai ɓangare na biyu shine rashin aikin yi. Rashin aikin yi yana ɗaya daga cikin manyan ƙalubalen da ke fuskantar matasa a ƙasashen duniya, musamman Afirka da kuma ƙasarmu Najeriya. Wannan matsala tana haddasa tarin illoli kamar su talauci, aikata laifuka, shaye-shaye, zaman banza da ƙuntata ci gaban tattalin arziki. Saboda haka ya zama wajibi a fitar da hanyoyin magance wannan matsala domin inganta rayuwar matasa da ƙasa baki ɗaya. Dalilin rashin aikin yi ga matasa: na farko, yawaitar ƙarancin ayyuka. Yawan matasa na ƙaruwa amma ayyuka na raguwa. Matasa na ƙaruwa, ayyuka na raguwa. Damar aiki tana raguwa, kullum gama karatu ake yi, ana yawo da takardu an gama karatu ana neman aiki. Shi kuma wurin aikin ba shi da yawa. Matasan sun fi ƙarfin wato gwamnati ta iya ba su aiki baki ɗaya, sun fi ƙarfin kamfaninnika masu zaman kansu da ba wuta ba tsaro sun kwashe dukiyar sun koma su ƙasashe su ba su aiki baki ɗaya. Saboda haka sai an zauna an ga cewa to ya za a yi da matasan da in sun yi karatu zai ba sa samun aiki da kuma waɗanda ma ba ma sa samun damar yin karatun. Rashin ingancin ilimi da horar da sana'a, shi yasa aka fito da entrepreneurship, wanda ake ganin wannan zai taimaka matasa, maimakon ka zauna kai ta karatu har tsawon shekaru baka iya komai ba, ya kamata a ce a koya maka sana'a, wataƙila ta hanyar sana'a naka ma za ka iya ci gaba da karatu idan mahaifinka bai da hali ko kuma ya samu matsalar da ba zai iya ci gaba da biya maka makaranta ba, kai ka ci gaba da biya wa kanka domin ka ƙwaci kanka. Yawancin matasan ba su da horo akan ilimi da zai ba su damar samun aikin yi mai kyau, ko kuma ilimin ma sai a tsaya a yi shi mara ƙwari, ko kuma fannin da za a yi shi gama gari, fannin da ba zai iya zama wanda ake buƙata da gaggawa ba. Sannan cin hanci da rashin tsari a ma'aikatu, wani lokaci ana ɗaukar aiki bisa alaƙa ko kuma cin hanci. Saboda haka sai ka ga wanda ya cancanta a ba aiki ba shi aka bawa ba, wanda kuma bai cancanta ba shi aka bawa, saboda cin hanci da rashawa da sanayya da kuma alaƙa. Sannan rashin zuba jari daga gwamnati da masu zaman kansu, rashin isasshen saka jari na haɓaka masana'antu da sana'o'i da jawo kamfaninnika da jawo ƙasashe su saka jari da sauƙaƙa musu. Wasu lokutan sai kaga kamar ma korarka ake so a yi daga Najeriya ko daga wasu jihohi, in ka je kana neman ƙasar da za ka yi makaranta ko za ka yi asibiti ko za ka yi masana'anta, sai ka ga ana ta karɓar kuɗi a hannunka, a zo a lallabta maka haraji, waɗanda wasu ƙasashen ca suke idan kana da kuɗi miliyan 100 a hannunka, ka zo za a baka ƙasa kyauta shekara 50 ka yi kamfani, sannan kuma za a rage maka haraji 50%, amma za ka ba wa 'yan ƙasar su kaso 75 aikin yi a gurin. Sun gano cewa Shi yasa ake ta ɗeba kuɗi daga Najeriya ake ta tafiya waɗannan ƙasashe ana kai musu, saboda sun fito da tsarin da za su taimakawa masana'antu da kuma sauƙaƙa musu haraji da kuma ba su tsaro da sauwaƙe musu samun wutar lantarki cikin sauƙi da kuma ba su ƙasar da za su yi kamfaninnika idan sun zo da kuɗi wanda gwamnati ta gamsu cewa akwai kuɗin da za a yi aiki. Zaka nan da nan zaka ga an mamaye guri, amma ka zo siyan ƙasar ma ya gagara, ka zo aiki ai ta lafta maka takardu, ai ta kawo maka tsare-tsare, har ma mutum ya gaji kawai ya ga cewa to ƙara ya kwashe kuɗinsa ma ya yi gaba ya tafi inda zai samu sauƙi. Haka dogaro da gwamnati kawai, yawancin matasa sun fi dogaro da gwamnati, kowa sai ka ji ya ce shi aikin gwamnati wajen neman aiki, maimakon su ƙirƙiro nasu na kansu sai su dinga dogaro da gwamnati. To wannan shi ma ya taimaka wajen wato ƙara rashin da taɓarɓarewar rashin aikin yi ga matasa, da kuma ƙin gyara tsofaffin sana'o'i da ake da su a zamanantar da su. Yanzu wani babansa wanzami ne, wanzanci yanzu ya zama babbar sana'a a duniya. Wanzaman zamani yanzu in ka ga yadda ake samun kuɗi da wanzanci, da aikin masaji da suke yi, da gyaran fuska, da goge kaushi, da wane ne, sun fito da abubuwa da yawa sun saka a cikin wannan tsari. Wani guri sai ka ji an ce sai ka ba da 10,000 za a yi maka irin waɗannan abubuwa. To kaga har yanzu kana nan da zabira ka kake yawo da askarka guda ɗaya tun ta kakan kakanka. To wa zai yadda ka yi wa wancan aski, ka zo kama wannan aski, kama wancan aski, ka je ka ɗauko ciwo daga wancan ka sa wancan? Saboda zamani ya zo da abubuwa da yawa, sai an je an yi karatu sai a haɗa da wannan sana'a. Ƙiran nan ita ce har yanzu a duniya dai aka mai da ta kamfaninnika, aka yi injinanta. In ka je za ga ƙasashen Indiya da wasu ƙasashe, sai ka ga mutum sun ƙirƙiro inji, sun yi ƙananan masana'antu, suna samun yadda za su gudanar da kansu. To wannan sai ka ga mutum yana neman sana'a, bayan ga babansa yana sana'a ba zai iya irin ta babansa ba. Masu tiri, masu rini, masu bugu, masu wanki da guga. Yanzu wanki da guga zama babbar sana'a a duniya. Kamfani ake laundry, za ka ga an yi shi da injin da ke wanki da injin da ke guga, duk ana da shi. Ba sai an sa hannu an yi wanki hannu ya kwakkuje ba. Da inji ake yin wanki, da inji ake yin guga, kuma injin ma kai da kwamfuta ma ita ce za ta gaya maka kayan sun wanku. In akwai raguwan dauɗa, kwamfuta za ta nuna maka sai ka mai da shi. Noma da kiwo ya zama na zamani, ya zama na ilimi. Idan aka je aka koyo noma irin na zamani, kiwo irin na zamani, kuɗin da ake samu ba kaɗan ba ne. Kiwon kaji ne, kiwon kifi ne, wato kiwon awaki ne, kiwon shanu ne, kiwon raƙuma ne, da sauran abubuwa, kiwon tantabaru ne da sauransu. Wasu ƙasashen ma da suke cin kwaɗi, har kiwon kwaɗi ɗin ake, wani gurin har kiwon macizai suke, wani gurin har kiwon kunama ake. Ita ma kunama za ga an yi tsiran kunama, masu cin kunama tsiranta ake yi. Wasu suna kiwon macizai, suna cire dafin suna siyarwa, wanda ake wasu magunguna da shi da haɗa wasu guba da ake yi da shi. To duk waɗannan abubuwa ne kowa yana ta neman mafita a ga cewa ya za a yi a taru kowa ya samu abin da zai dinga yi, yadda za a zauna maimakon a zauna ana jira. To da haka abu na farko shine inganta ilimi da horaswa. Gwamnati da iyaye su tabbatar da cewa matasa sun sami ilimin zamani da horon sana'o'in hannu. Samar da cibiyoyin koyar da sana'o'i a matakai daban-daban. Abu na biyu, tallafawa masu sana'a da 'yan kasuwa. Duk wanda aka ga cewa yana sana'a, to a ƙarfafa masa gwiwa. Saboda mai sana'a in ka taimake shi kamar ka koya wa mutum kamun kifi da maimakon ka dinga ɗaukan kifin a gashe kana bashi. Sannan samar da rance mara ruwa ko mai sauƙin biya ga matasa, wannan zai fara sa a fara yin sana'a. Amma an zo an lafta maka rance da ruwa, kuma ka zo ka fara sana'a baka ƙware ba, kuɗin ya ƙare, kuma an biyo ka da bashin da ba za ka iya biya ba. Ƙarfafa fannonin noma da kiwo, samar da kayan aikin noma da tallafi ga matasa. Akwai lokacin da gwamnati ta yi wannan yunƙurin kuma ta ba da ƙarfi sosai, aka fito da kuɗi sosai aka ba mutane, amma sai suka bige da yin gidaje, don sababbin wayoyi, sababbin babura da sauransu. Maimakon su je su yi noman, da yake waɗanda aka ba ba manoman aka ba ba, kuma ba waɗanda za su ba manoman ba. An ba wasu 'yan siyasa, su kuma suka je suka raba wa mabiyansu da masu yi musu zaɓe, tunda in sun je sun ba wani ma ba waɗannan ba, rigima za a yi. To saboda haka aka ba suka je suka kashe kuɗin. Akwai lokacin da gwamnati dinga tura mutane jari a cikin akawun ɗinsu, amma sai suka ta siyan sabon. Tabbatar da cewa ka tafi a hankali, ka bi a hankali, ka bi da sauƙi, baka ɗauki mataki na gaggawa ba wanda zai sa ka ce lalle sai ka yi kuɗi nan da nan. Ƙirƙirar sabbin ayyuka, gwamnati ta buɗe sabbin masana'antu da kamfanoni musamman a yankunan karkara.
Kawo musu masu zuba jari daga waje da ba su kariya da kuma sauƙaƙa musu haraji. Yaƙi da cin hanci da rashawa, a tsaya a yi shi na gaske, tabbatar da adalci wajen ɗaukar aiki ba tare da la'akari da ƙabila, alaƙa ko cin hanci ko addini ko makamantansu ba. Kowa ya cancanci a bashi haƙƙinsa, a bashi. Ƙarfafa fasahar zamani ta ICT, horas da matasa kan amfani da fasahar zamani wajen neman aiki ko samar da wato aikin kansu, kamar freelancing, coding, digital marketing da sauransu. Duk waɗannan za su taimaka wa matasa a samu sauƙi, a rage harkar wato rashin aikin yi ga matasa. Wannan shine ɓangare na biyu. Ɓangare na uku shine kuma maganin ɓarayin waya. A yau matsalar ɓarayin waya ta zama ruwan dare a cikin al'umma. Ba wai iya Najeriya ne ake sata, har Saudiya ana sata waya. Don akwai lokacin da aka ƙwaƙwace wa mata waya sun taho za su tafi harami. Su ma suna da lalatattun yara da suke ƙwace waya. Akwai lokacin kafin a fasa wata daba a Jidda, sai da ya zama akwai lungunan da in ka shiga za a ƙwace maka waya. To da ka ƙwace waya matsala ce da akwai ta a Turai, akwai ta a ƙasashen Laraba, akwai ta a ko'ina, sai dai kawai wasu na ɗaukar mataki mai tsauri wanda ba zai ba ɓarawon wayar dama ma ya iya satan wayar ba. Amma a mu nan abin ya riga ya ɓaci, ya lalace, ya zama har salwantar da rayukan mutane ake akan wayoyinsu. Akwai guraren da ba za ka iya shiga da waya ba, ko kana cikin mota za a fasa gilas a ƙwace maka, a karɓe maka waya. Wannan wato a yau matsalar ɓarayin waya ta zama ruwan dare a cikin al'umma. A kowane lokaci sai an samu rahoton cewa an sace waya daga hannun mutum, wasu lokuta har da kisa ko mummunan lahani da amfani da muggan makamai. Wannan matsala ta ƙara yaɗuwa musamman a cikin manyan birane, unguwanni, tituna, kuma duk masu aikata haka duk an san su, an san gidajensu, an san iyayensu, ba wai wani baƙi ne ko daga sama suka faɗo ba. In ana son a yi maganin abin, an san yadda duk za a gayyace su da iyayensu a zo a ɗauki mataki a kai. Matakan da za a ɗauka shine fahimtar illar sata waya ɗin tukuna. Wayar salula ba kawai ta kiran waya ba ce, tana ɗauke da muhimman bayanai kamar hotuna, saƙonni, bayanan banki, lambobin sirri da sauran abubuwa na business da suka shafi mutum a ciki da sauran abubuwansa na sirri. Idan ɓarayi suka sace mutum waya, za su iya amfani da waɗannan wajen cutar da shi ko abin da ya kama da haka. Da haka fahimtar girman wannan matsala shine mataki na farko da za a iya ganin in an ɗauke mutane waya an cutar da su sosai ta hanyar abubuwansu da dama. Sannan bi kafa kwamiti mai ƙarfi na matasa masu kishi da tarbiyya da dattijai da jami'an tsaro domin ɗaukar mataki na saka ido da tabbatar da doka da oda domin kar ta san kar. Idan aka ce matasa ne za su je su zaƙulo 'yan uwansu matasa, to wannan abin zai fi ba da sha'awa kuma zai fi ba da sauƙi. Kuma matasan da ba sa yi kullum za su dinga taimakawa masu yi ɗin su bari, ko kuma su ma za su ji tsoron cewa yadda suke jin su matasa ne suna da ƙarfin da za su je su danna mutum da ƙarfi su ƙwace masa waya, to akwai wasu matasan da su kuma zo da ƙarfi su danne su, su ƙwace wayar mutane su bashi, kuma su danne su, su ɗaure su, su miƙa su a hannun jami'an tsaro. Dama dole gwamnati ta tsananta hukunci ga masu aikata laifin satar waya. Dole a horar da jami'an tsaro su ɗauki satar waya da mahimmanci kamar yadda ake ɗaukar sauran manyan laifuka, haka kuma kotuna su riƙa hukunta ɓarayin waya bisa doka. Amfani da lambar IMEI, kowace waya tana da wannan, idan ka saka *#06# za ka ga wannan lambar taka ta fito. Kowace waya ka sa mata wannan code ɗin, za ka ga wannan lambar ta fito. Waɗanda ita wannan waya ana amfani da ita wajen wato gano inda wayar mutum take in an sace masa waya, kuma za a iya rahoto ga 'yan sanda da kamfanin sadarwa domin a kulle wannan wayar ta mutum da take an sace ta. Sannan wayar da kai ga ilmantar da jama'a, a shirya taruka da shirya gidajen rediyo da talabijin don faɗakar da jama'a game da satar waya da yadda za a kare kai. A koya mutane yadda za su daina siyan kayayyakin da ba su san asalinsu ba. Ya zama duk wani mai gyaran waya ko mai sai da waya yana da wani lasin da za a bashi. Kuma a je a kafa jami'an tsaro a guraren da ake hada-hadar wayoyi. Yadda duk wanda ya zo da waya, idan mutum ya ga ko ya saci waya ba za a iya wato siya ba, ko kuma ya zo siyarwa za a kama shi. To wannan zai sa a daina yi. Sannan a tattoshe bodoji. Duk wanda zai fita da waya, to a tabbatar da cewa ka ganka da waya fiye da ɗaya ko biyu za ka fita da su wasu ƙasashe, don wasu sai su haɗa wayoyin, in an ga cewa za a iya kama su a Najeriya, sai a fita da su wasu ƙasashe. To ya zama shi ma shigowa da waya da fita da waya, ya zama shi ma an ba jami'an tsaro cewa daga cikin abin da ake Illata mutane da shi shine ɗebe musu wayoyi, wanda kowanne za a iya amfani da wannan wajen gano inda waya take, kamar kuma mutum ya sa strong password ko PIN ko fingerprint ko Face ID da makamantan irin waɗannan, irin su Find My iPhone ko kuma Find My Device da sauran makamantansu. Sannan kada mutum ya yi amfani da waya a waje, musamman a wuraren cunkoso, kada a bar waya a fili. Wani gani yake fito da waya ma kamar burgewa ne. Yanzu ka sa waya ka can cikin jaka ka ɓoye ta, ka dinga amfani da earphone, zai fi maka sauƙi wajen ka fito da wayar kana ga burgewa ne. Yanzu ne sai a cika ma wuka a ce miko ta. Sannan a wayar da kai game da daina siyan kayayyakin sata, a tsananta wa ɓarayin zaune waɗanda in an sato waya ɗin ake basu, da kuma waɗanda suke canza mata fasali, ko kuma an ga wata an buɗe ta zai zama an gane, to sai a mai da ita pieces, a sayar da ita a matsayin pieces, yadda ma ba za a buɗe ta ba balle a ga cewa ta ci gaba da aiki, wataƙila a gano inda aka sace ta. Ayyana ɓarayin waya da suke amfani da makami a matsayin 'yan fashi da makami, da hukunta masu goya musu baya na iyaye ko 'yan siyasa da masu siyan kayan da aka sato, da matsayin dukkansu a ɗauke su a matsayin masu laifi iri guda. Ware wata kotu ta musamman domin yin hukunci shine shawara ta tara ga masu aikata haka, da zartar da hukunci cikin gajeren lokaci da kuma aiwatarwa. Sannan shawara ta 10, a haɗa da yaƙar masu siyar da ƙwaya da hanyar ko hanyar aro wasu dokoki masu tsauri da aka yi amfani da su a wasu ƙasashe aka ga sun yi tasiri wajen hana mutane wato amfani da waɗannan wato gurare. Waɗannan su ne wato shawarwari guda uku ko topic guda uku da muka haɗe, waɗanda muka ba su sunan wato wayar da kai akan hatsarin satar waya, da kuma wayar da kai akan hatsarin shaye-shaye, da kuma wayar da kai akan hatsarin matasa su zama ba su da sana'a ko ba su da aikin yi. A wancan mun nemi mutane su kawo shawarwari a haɗa da wanda muke da su a hannu domin miƙawa mahukunta domin ɗaukar mataki. Akwai wani Umar Haruna Umar ya ce abin da ya kamata tun farko a yi kenan. Ana waɗannan shawarar da muka bayar, yana ga tun farko ya kamata a ce an aiki da su. Wani kuma ya ce wannan shawara ce mai kyau ƙwarai da gaske, amma inda gizo yake saƙar, inda ga laifi amma babu hukunci, to a gaskiya babu abin da zai canza, saboda iyaye ba sa so a hukunta 'ya'yansu, su ma haka 'yan siyasa da nasu laifin, saboda ko an hukunta ko hukuma ta kama su, sai su je su nemi a fito da su. Don Allah, ta yaya za a zauna lafiya? Wani kuma ya ce babban matsalar shine masu siyar da miyagun ƙwayoyi, kuma akwai hannun manya a ciki. Wani Muhammad Aminu Hassan ya ce babban matsala a Najeriya shine ta matasa shine masu da miyagun ƙwayoyi, kuma akwai hannun manya a ciki. Su ko ɓarayin waya yawancinsu suna da ubangida daga cikin manyan 'yan siyasa. A gaskiya ni ina ganin kowace unguwa su haɗa 'yan kwamiti, idan an kama ko aka ji labarin wani ya ƙwaci waya a kama. Amma ba zan ƙarasa abin da ka faɗa ba. A kamo shi iya nan na tsaya, amma ƙarashen ka abin da ka faɗa ba zan ƙarasa ba. Sai dai can an kamo shi a danƙa shi a hannun jami'an tsaro, wanda kai kuma kana ganin in ana wai danƙa jami'an tsaro ficewa suke yi. Sai ku je ku tsaya, duk wanda aka danƙa a hannun tsaro kuma a tsare su ma jami'an tsaron, a tabbatar da cewa lalle sun hukunta shi. In ba aka ba, ɗauki sunayen jami'an tsaron da aka danƙa abin a hannunsu a turawa manyan su cewa waɗannan suna cikin waɗanda suke kawo cikas a cikin aikin tsaro, da haka akwai buƙata ko a sallame su ko a canza musu gurin aiki, saboda ba su cancanta, ba su da kishin ƙasa, ba su da kishin uniform da suka sa. Ba yadda za a sai maka uniform da kuɗin mu, a gina maka ofis da kuɗin mu, a ɗauki kulki da kuɗin mu a sai maka kulki ko a sai maka ankwa, a sai maka bindiga da kuɗin mu, ana baka albashi a cikin kuɗin mu, kuma ka zo kuma kana aiki kana cutar da mu. Akwai wani Ibrahim Shafi ya ce gaskiya waɗannan wato abin da aka faɗa sun yi, amma ya kamata a ƙara da aikata a ba su wajen zama na dindindin, domin duk inda ake wannan sata kusan a nan. To magana ta katse. To sannan akwai kuma Wani ya ce matsalar Najeriya komai sai a ce a aro na Saudiya, shi da aka ce a aro doka daga Saudiya ke ga dan me za a aro doka daga Saudiya? Saboda mun ga sun yi amfani da ita ne ta musu amfani. Kai yanzu da an ce maka ga ƙwaya ka tafi da ita Saudiya, kai ka san kanka za a fille. To kaga ashe kenan mu ma idan koda ba za mu fille kan ba, ya zama akwai ta doka da mutane suke jin tsoronta wanda za ta sa su daina. Suleiman Sulebala to shi addu'a ya Rabi'atu Umar, Allah kawo ƙarshen lamari. Jamila Abdullah ta ce amin ya rabbal alamina. Musa Gambo ya ce wannan gaskiya ne malam. Sabiu Usman ya ce Allah Ubangiji ya ba da ikon aiwatar da hakan. Atiku Awwal ya ce to Allah ya samu dace, Allah ya ba da sa'a. Aliyu Sani Muhammad Babura ya ce amin ya hayya qayyum. Musa Balarabe ya ce amin ya rabu, wannan gaskiya ne. Usman Abdulsalam Usman ya ce wannan gaskiya ne malam. Aminu Murtala As-Sunna ya ce masha Allah. Shawilu Sani Yola Yola ya ce Allah ya saka da alheri. Kamilu Muhammad ya ce amin. Sagire Yahuza ya ce da amin ya ce amin ya Allah. Aminu Bala Umar ya ce Allahumma amin. Fatima Zahara Uslema ta ce Allahumma amin. To shikenan. Muna godiya da waɗannan shawarwari, in ji Ibrahim Liman. Ya ce muna godiya da waɗannan shawarwari, Allah ya saka da alheri, amma ni ma ina da shawara. Sai ce a matsayin ka na shugaban kwamandan Hisba Board, ya kamata ku ware wasu jami'anku na musamman ku horar da su ta hanyar ba su training wajen yadda za su taimaka wajen daƙile harkar satar waya da hana masu yi sakat da kama su cikin salo na ƙwarewa. Sannan ku yi identifying na sensitive area da aka san sun fi aikata wannan ɓarnar, sai a rarraba jami'an tsaro su zama suna zirga-zirga a cikin shirin ko ta kwana. Insha Allah wannan ma zai taimaka sosai. Allah ya tsare mu ya shirya muna al'ummar mu. To mu mun gode da wannan shawara, amma Hisba ba za ta iya yaƙi da masu ƙwacen waya ba. Saboda a dokar Hisba an ce kan mu riƙe makami mai aman wuta. Shi kuma in zaka tunkari ɓarawo wanda ke ɗauke da irin waɗannan muggan makamai, akwai buƙatar kai ma zama akwai wani abu na kare kanka a hannunka. To mu a dokar mu sai aka ce ɗan Hisba ba zai riƙe bindiga ba. Ɗan Hisba ba zai riƙe duk wani abu da zai ce pap ko ya ce pass ko ya ce tas ba. Hatta kulki mai shokin da 'yan Hisba suka fara riƙewa sai da wani ya kai ƙara kotu aka hana 'yan Hisba riƙewa. To mu da muke ɗauke da ɗan kulkinmu na katako, yaya za mu iya shiga wajen wannan? Da a ce an gyara dokarmu ta Hisba an ba mu dama, ko za a haɗa mu da jami'ai waɗanda suke ɗauke da makamai waɗanda aƙalla ko ba yi amfani da su ba za su tsorata masu ɓarayin. To kaga mu za mu iya shigewa gaba. Duk kowane yaro za mu iya binciko gidansa da babansa da lungunsu da inda yake, kuma za mu iya danƙo shi, kuma za mu iya danƙa hukuma. Matsalar shine mu da mun kamo mutum mun danƙa hukuma mun gama aikinmu. To shin ita kuma hukuma tana shirye da ta yi hukunci mai tsanani akan wannan yaron da aka shiga hatsari aka je aka kamo shi aka danƙa shi ga hukuma? Domin da ka sako shi, to yanzu kuma shi abokin gabansa wanda ya ɗauke shi ya danƙa shi ko ya nuna shi ko ya faɗi sunansa, su kuma zai je ta kai wa hari. To da an ce masa ai wane ne ya faɗi sunanka ko wane ne ya kama ka ko wane ne, to shi kenan shi kuma kullum ya sha ƙwayarsa yana neman ran wannan wanda ya zo ya ba da sunansa ko abin nan ɗinsa. Saboda haka kaga kenan ba wanda zai sa kansa a cikin hatsari idan ba da gaske ake ba. Amma da gaske ake, in Hisba na gaya maka waɗannan matasan duk aikin da aka sa su, inda aka yi tsari aka yi doka suka tabbatar za a yi shi tsakani da Allah, to ina gaya maka da yanzu wannan matsalar ta zama tarihi a Kano. Da yana tabbatar maka yadda muke da gogaggun 'yan Hisba mutum 15,000, a ce a ɗauki wannan matsalar gaba ɗaya a danƙa a hannunmu, kuma a ba mu kayan aikin da muke buƙata, kuma lalle wanda duk muka kamo za a yi masa hukuncin da ya dace, ba za a saka son zuciya ko siyasa ko ɓangaranci ko kaza ba. Ina tabbatar maka aka ba mu wannan assignment ɗin, za mu iya yin mu da taimakon Allah da addu'a da haɗin kai na masu unguwanni da limaman juma'a da haɗin kai na gwamnati da haɗin kai na sauran jami'an tsaro da haɗin kai na abin wato masarauta da haɗin kai na majalisar malamai da haɗin kai na ƙungiyoyin iyayen yara da haɗin kai na ƙungiyoyin matasa. Duk matasa za mu gayyace su, su 'yan fim ne za mu gayyato su, masu wasan ƙwallo ne, masu wasan jido ne, masu ɗaga ƙarfe ne, masu kokawa ne, duk wani matashi da ya fice a wani guri kuma yake da wani ƙwanji da zai iya ɗaga ƙarfe mai nauyi kaza, za mu gayyato shi mu zo mu yi masa training, mu shiga unguwa unguwa, mu je duk mu tattara su, inda an gaya mana ga yadda ake son a tara su. To amma ka kamo su, me za a yi musu? Wannan shine kawai. In an sako su, to kaga shikenan, mu kuma sun mai da mu abokan gaba, za su ce mun yi aikin banza mun kai su kuma gashi sun fito. Wani ma zai ce maka jira ni zan fito.
To kaga amma mutum ya tabbatar dai an kama shin, doka za ta yi aiki a kansa. Wanda aka cewa abinsa ya kai a yi masa hukuncin rataya, a yi masa wanda za a masa hukuncin ɗaure, a yi masa wanda za a kai shi gidan mahaukata, a kai shi wanda za a kai shi a ɗaure shi tsawon lokaci, wani a kai shi a ce ma a sa masa mari sai ya haddace Qur'ani za a kwance shi. Kowa gwargwadon irin abin da yake da zurfin da munin da kuma nisan abin da kuma hukuncin da zai tsawatar da shi. Wani ya ba al'umma kenan har abada ba za a ƙara ganin sa ba. Saboda haka mutum ma a ce ya dawo ma har yana tunanin ya ɗau fansa akan wani, babu shi. Waɗannan shine dalilan da yasa kaga mutum ba zai shiga abin da ba tsari ba, ko ba zai shiga abin da ba shi da tabbas cewa da gaske ake ko ba da gaske ake ba. Wanda ci malama, matuƙar ba a dinga yin hukunci akan masu satar waya ko ƙwacenta ba, to babu shakka gyara ba zai samu ba, domin su ma ma'aikatan suna amfani da wannan hanyar ne wajen samun kuɗaɗe. Ai ana kama masu ƙwacen wayar, amma sai dai kaga an shiga da su kasuwannin waya sun nuna mutum su ce shi suka siyarwa. Wani lokacin ma wanda suka nuna ɗin wallahi bai ji ba bai gani ba. Haka za a tafi da mutum a je a kulle, a ƙarshe a yi belin ɗinsa da kuɗi mai tsoka. Abin da nake so na ce a nan shine a dole ka akwai wanda suke siyan wayar da ake satowar, domin in ba a siyan wayar su ɓarayin ba za su sato ba. Haka ita ma hukuma ta ba da ƙwarewa da sanin makamar aiki domin gano su. To tunda haka ne, ya kamata a yi hukunci mai tsauri ga duk wanda aka kama maimakon mai da abin hanyar samun kuɗi. Wanda ya faɗi sunansa, sunansa Aminu A. Ya Sabo, shi ne ya ba da wannan shawara. To za mu buɗe layi saboda sauran jama'a da suke kan layi sun je ji abin da muke tattaunawa ya yau. Abubuwa ne guda uku muka haɗe su guri guda saboda alaƙarsu da juna, shine matsalar rashin aikin yi ga matasa, da ko matsalar shaye-shaye ga matasa, da ko matsalar sata musamman ta waya, ƙwacen waya da ake yi. Ko a wannan makon akwai wani jami'in tsaro da aka kashe a Kaduna da wajen masu ƙwacen waya suka kashe shi. Kaga abin da yadda kake zato ya ma wuce haka ma, har su kansu jami'an tsaro an fara salwantar da rayukan manyan jami'an tsaro sakamakon harkar wato ƙwacen waya. Sai dai mu haɗa da addu'a da kuma taruwa. Wannan aikin sai an taru gaba ɗaya kan mai uwa da wabi, kowa ya shigo a yi da shi. A ce rana ɗaya a tashi da huɗubobi a duk masallatai. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum salamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Malam, barka da yamma, barka da ƙoƙari.
Sannu, kana lafiya?
Sunana Muhammadu Mahir da ma anguwa ai daga jihar Bauchi.
To Muhammad ma ka ji abin da muke tattaunawa?
Ina mun ji malam, mun tsinkaya sosai, kuma Allah zan yi kan gyara kuma sa hannun mu ne ma cikin yanda aka yi shawarta.
To kai yanzu misali Muhammad Mahe, Muhammad Mahe.
Kuma nan bai su gaskiya ko ta yankin Mangon bakin kura. Gaskiya muna ɗaya daga cikin masu zaburar da kuma masu ƙoƙarin hana irin wannan fasadi. Da ƙwayoyi da irin wannan da matsalan gaskiya.
To ku Bauchi ana samun satar waya sosai?
Gaskiya a kwanakin baya dai da can an ɗan samu, amma yanzu gaskiya abin ya ɗan yi sauƙi.
Ya ɗan yi sauƙi ko? To wane mataki aka ɗauka ya sa abin ya yi sauƙi?
Gaskiya matakin da aka ɗan ɗaɗɗauka shi ne kamar samar da irin yan kwamiti haka da kuma kai rahoton gaskiya ma jami'an tsaro, wanda kuma akan yi ƙoƙari gaskiya a jajiri.
Eh, kana ga wannan ƙoƙarin da aka yi na samar da 'yan kwamiti, Eh, 'yan kwamiti sun taimaka wajen aiki cewa suna fitowa su tsare unguwanninsu, kuma suna samun goyon baya daga gwamnati, duk wanda suka kama ba a fito da shi, ba a sakinsa, kuma ana hukunta shi.
Gaskiya an ɗan jajiri. Sosai ma, sosai ma.
To kaga wannan abin da Bauchi yayi abu ne yayi kyau sosai.
Sosai ma, sosai ma, an samu
To muna godiya, muna godiya. To Muhammad Mahe daga Bauchi ya gaya mana cewa sun fuskanci matsalar kwacen waya sosai, amma yanzu abin ya ɗan lafa saboda 'yan kwamiti da aka kafa unguwanni kuma suka haɗa kai da jami'an tsaro, 'yan sanda da sauransu, yadda da an kama mutum, tunda dama 'yan sanda ba su wadatan da za su iya shiga kowane lungu da kowane saƙo ba, amma kowane lungu da kowane saƙo akwai mutane. Idan za ka ga matasa 50 sun yi gungu, to sai 100 su tare su. To kaga ashe matashi maganinsa shi ma haɗa shi da matashi. 'Yan unguwa da aka san ƙarfafa ne, a je a aje wurin da dinga ɗaga ƙarfe kwakwan jinsa ya ƙwari. Kaga da an tashi sun shigo a kama su gaba ɗayansu a danƙa su a hannun jami'an tsaro bayan an ɗauki statement ɗinsu, sannan kuma a bi a tabbatar da cewa ko mutum ɗaya ba a sako ba, kowanne ya karɓi hukunci Sakamakon laifin da ya yi, da kuma wannan hakan zai sa sauran su samu labari cewa ai wani tun da ya tafi ba har yanzu fa bai dawo ba. Wani fa tun da ya faɗa komar 'yan sanda har yanzu ba ƙara jin labarinsa ba. Wani kuma yana can kurkuku an masa ɗaurin kaza. Wani kuma ana jin ma fa ya fa tafi lahira. Wani ma fa ana jin ma fa ba fa ya ƙasan ma ya ɓace. To raguwan sai kaga kowa ya shiga taitayinsa, wani ma da kansa. Dama kuma matakin farko da ake shine buɗe ƙofar tuba. Cewa duk wanda ya shirya zai tuba, ya shirya zai aje makamansa, ya shirya zai ba da haɗin kai ya tuba, to an bayar da sati 2 ko 3 ko wata 1 kowa ya zo. Halo? Halo? Halo?
Salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Ana kana magana da Dahiru ne daga Yola.
Dahiru.
Daga Yola, jihar Adamawa ba.
Eh, to Dahiru, ya Yola, ku kuna da matsalar kwacen waya kuma ko dai ku da sauƙi?
Eh, gaskiya akwai dai a baya can dai a kwanaki kusan shekara musamman wanda suke mai suna.
Eh, wane mataki aka ɗauka?
Eh, alhamdulillah, gwamnatin da take kai yanzu aka yi ƙoƙari an sa hukuma wanda ake kiran Operation Farauta wanda
Me sunansu? Me sunansu? Hansen Farauta?
Assalamu alaikum.
Me kace sunansu?
Operation Farauta.
Okay, Operation Farauta.
Operation Farauta.
Na gane.
Eh, wanda aikin su ne suna bin irin wayannan suna kama su, da kuma dai an yi aiki suna cikin unguwanni haka.
Eh.
Abubuwa ya yi sauƙi yanzu ba.
Okay, yayi sauƙi ko. To magana shaye-shaye fa da sai da ƙwaya.
Gaskiya ba wannan kan ya zama ruwan dare.
Wannan sai addu'a, eh.
Da muke ma akwai masu
To matasa fa, rashin aikin yin matasa.
Ko jami'an tsaro masu kula da su yanzu sun kama su da su za su lafiya ya sake ba su da su sake dawa suna harkar kuma.
Eh, to wa kake gani yake sa ake sako su?
Gaskiya ranka da wannan kowa ya san aikin manyan nan ne, musamman ma 'yan siyasa.
Eh, dama mafi yawa an fi zargin 'yan siyasa gaskiya a cikin duk harkar nan da an fi zargin 'yan siyasa dukkansu gaba ɗaya, ba wanda za a ware, ba wanda ba shi da matasan da suke da irin waɗannan matsalar.
Sai dai su fara ne rasa na gaban.
Eh, to Allah ya sauke, mun gode. Salamu alaikum. Halo? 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 Halo?
Salamu alaikum. Malam, barka da yini.
Lafiya lau, wace ce daga ina?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, wace ce daga ina? Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da wa muke magana?
Ana magana da Jalil Jibril ne daga Abuja.
Waye?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, ina jin ka, Jalil waye?
Abdul Jalil Jibril ne daga Abuja.
Okay, Abdul Jalil.
Eh.
To Abdul Jalil, ka ji muna tattauna abu uku: na farko shaye-shaye, na biyu satar waya, na uku rashin aikin matasa.
Sosai.
To me zaka ce, Abdul Jalil?
Abu ne da ne farko maganan ɗan kwacen waya.
Eh.
Farko ya kamata a kama yan kama mutum ya kwacen waya ko ta ciki suwa masu siyan waya.
Eh.
In an kama wanda yake siyan waya, shi ya kamata a fara hukuntawa.
Eh.
Za ga in kama dan ƙwace bincike 30 zuwa 40 ba zai kalla mutum ya zuwa matsayin kuɗin wani tsari ko ba da gidan shi wanda yake sa shi suke kwacen waya.
To na biyu batun yaduwar kayan maye, me zaka ce nan kuma? Wani mataki kake ga za a ɗauka zai hana yaduwar kayan maye da yayi yawa?
Eh, abu na farko shi wannan kayan mayen nan shine na farko, shine masu siyarwa da shi a anguwa, sannan kuma
To ana zargin cewa wasu masu da kayan mayen suna haɗa kai da wasu jami'an tsaro wajen ba da cin hanci dama da arms da drugs.
An ƙwace kuma.
Abu ne da yake ake ba da cin hanci mai yawa a kansa, arms da drugs. Masu sai da makamai da masu sai da ƙwaya suna fitowa.
Farko gaskiya kan jami'an tsaro ne. Farko gaskiya jami'an tsaro.
To ya kake ga wace gwamnati za mu ba, wace shara za mu ba mahukunta, tunda dai dole su ne, wace shara za mu ba mahukunta wajen da za a ƙara ƙarfafa wato dokokin da za su tsananta sai da ƙwaya da yaɗuwarta da shanta?
Shi farko shi ne gaskiya in da ba mutum aikin masu karɓar masu kama masu sayan ƙwaya binciken ainihi. Za gaskiya yadda ne a masu kama masu fata da miyan ƙwayoyi a cikin su akwai mai an siya, in sun kama wani sai su kai masu shan kuma su ƙara siyar musu. Ka gani farko su ne kamata gaskiya.
A gyara kenan masu aikin su kansu, A gyara musu zama.
Gyara farko gaskiya. Ya halin shi kafin shiga aikin shin me yake yi sosai.
To insha Allah.
Sannan matasan mu kuma a dinga kai hankali nesa.
Haka ne.
Kuma a tsaya ga roƙon Allah gaskiya.
Shi Abuja ana ƙwacen waya, ana ƙwacen waya Abuja?
Sosai ma ana yi sosai.
Da makami ko da dai da ƙarfi?
Da makami, da makami.
To, subhanallah. Na ɗauka mu kan ne nan kaɗan ne ake yi.
Sosai da maka har bindiga ma Abuja wata rana tare mutu a kawai.
A dole ka miƙa waya kam. An zaro ma bindiga, dole ka miƙa waya.
A sosai wannan.
Ka Allah ya sauƙe to, Allah ya kawo sauƙi. Mun gode, mun gode Abdul Jalil. Abdul Jalil daga Abuja ya gaya mana wannan matsala ba iya arewa nan kaɗai ba, har babban birnin tarayya Abuja ana samun barazanar ƙwacen waya, kuma wasu ran har da bindiga ake amfani. Alo?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam, da wa muke magana?
Ala tana tare da Aliyu Adamu Ibrahim. Ɗan Tamashi.
Aliyu Adamu Ibrahim ɗan Tamashi.
Na. Na.
To me zaka ce game da illar ƙwacen waya?
Na?
Illar ƙwacen waya.
Yau na malam da ake tattaunawa na satar waya?
Eh, akan satar waya ne da kuma shaye-shayen ƙwaya.
Malam, maganar gaskiya idan ana son wannan a dakatar da wannan matsalar da take faruwa, to ni na ganin a tawa shawarar shi ne nan a zauna da su manya-manyan cikin su ɗan shaye-shayen da waɗanda suke kalan shaye-shayen da kwacen wayar. Manyan su a zauna da su, gwamnati ta tattaro su da zama da su ta ba su aikin yi a cikin su. Idan ta ba su aikin yi a cikin ta ba su aikin yi, ina ganin cewa to za a iya samu a samu sassauci, saboda sun san cewa idan sun yi to sun san wayanda suke yi a cikin su, idan sun yi laifin to ba za su yi wahalar kamuwa ba.
To wancan lokacin ba an yi ba aka gayyato wasu har aka ba su training, aka sa su cikin 'yan sanda, suka yi musu training har suka sa su cikin waɗanda za a dinga aiki tare da su, amma suka koma ruwa.
To malam, ina ga ko aikin ne su suna ganin wannan aikin bai mutu ba, sai a ƙara gwada su ta wata hanyar a canza musu wannan aikin yin ne.
Ta mutum bai ba shi da ilimi, ba shi da komai, saran mutane iya, kuma an ba shi aikin saran mutanen. Na ko ya sari mutanen banza, ya sari mutanen kirki, ya ce je sari mutanen banza, to kuma ya bai yi ba.
Gaskiya ne.
In za ba mutum sana'a ai za a duba a ƙwarewarsa ne. So dai kai kana ba da ƙarfin gwiwa cewa dai a dinga gayyatar masu yin, a ba su dama wanda suka tuba a ba su aiki, su ba su taimaka wa gwamnati wajen zaƙulo waɗanda suke yi ba su tuba ba. To mun gode, mun gode. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam, barka da
Lafiya lawa ce daga ina?
Sunana Maryam Shehu daga Gwandu.
Maryam daga ina?
Gwandu malam, Gwandu.
To Maryam daga Gwandu, kuma ana sata waya a nan ko ba a yi?
A malam, ai ni har cikin ɗaki ma da sace min waya.
A'a, wannan kan hanya ba wanda aka zo aka ɗaki aka ɗauke miki waya ɗaki ba.
Kwace ƙwace.
Masu ƙwace da a sa wuƙa a tara mutum a ce miƙo waya ko a caka masa.
Nan malam da sauƙi gaskiya.
Ku nan akwai sauƙi ko?
A akwai sauƙi ba na.
A to alhamdulillah, to kun ji birnin Kebbi akwai sauƙi na ƙwacen waya, sai dai sata waya. Shi sata waya dama wannan sata waya dai ka tara a baka, duk wanda ya ga waya kan yadda take da farin jinin nan da kuma tsada zai ɗauke in dai ba zuciya ya kai nesa ba.
Haka ne.
To game da shaye-shaye fa?
A gaskiya malam, yara Allah ya shirya.
Sai dai a yi ta addu'a Allah ya shirya. To rashin aikin yi fa?
A'a, shi ma wannan yana da yawa.
Dama kuma duk suna da alaƙa da juna duka waɗannan uku. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam, barka da yammaci.
Sannu, kana lafiya?
Masha Allah.
Ya sunanka?
Ina kiran ka ne daga nan Kaduna.
To waye sunanka?
Yawwa, Badamasi Abdullahi ne, sakataren makira waya na jihar Kaduna.
Badamasi, kawai kai sakatare na masu kiran waya?
Ina?
Na ce ya magana sata waya a Kaduna, ya ragu ko ya ƙaru?
Wallahi malam, al'amuran gabaki ɗaya akwai matsaloli da yawa wallahi.
To maganar shaye-shaye fa?
Wallahi tallahi yanzu yara malam dole sai an tashi tsaye wallahi. Kamar mu nan Kaduna. Wallahi ina jin bai wuce sati ɗaya ba ko sati ɗaya da ɗan kwanaki. Soja sukutun da guda haka aka kashe shi sanadiyar wayan nan. Kuma babban soja.
Subhanallah. Subhanallah, subhanallah.
To kaga gwamnati ya kamata ta tashi tsaye wallahi akan waɗannan al'amura. Matsalar shine in an kama ba a hukuncin da ya kamata ne.
Me ya jawo ba a hukuncin?
Inda ana yin hukuncin da ya kamata.
To kai a zatanka.
Kamar yadda kuke faɗa ɗin nan a cikin abu karatuttuka. Aksarul qatla ke qillal qatla ɗin nan.
To a ganinka misali me ya jawo ba a hukuncin? Hukuncin ne babu ko alƙalan ne babu? Tunda akwai alƙalai, akwai lauyoyi.
Amma dai malam ina ma kowa fatan alkhairi, Allah ka sa wannan kiraye-kiraye da ake yi ya shiga kunnuwan da ya kamata.
To amin, amin, amin. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sannu, na lafiya?
Ina wuni malam. Lafiya da Abubakar ne daga Qatar.
Ok, Abubakar, kana lafiya? Qatar, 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 muna magana kan abu uku: satar waya, shaye-shaye da kuma rashin aikin yin matasa.
Gaskiya ne.
To a Qatar ana kwacen waya a Qatar.
A'a, ina malam.
Ba a kwacen waya.
Ba a yadda malam.
To shaye-shayen ƙwaya fa, shaye-shayen ƙwaya fa?
Gaskiya ba.
A fili, to ai su ‘yan kaɗan ne kuma ga kuɗi.
Yawa dama saboda ba su da yawa kuma.
Ba su da yawa kuma ga kuɗi, an rasa ma yadda za a yi da shi ma.
Suna ɗaukar matakai.
Eh, gaskiya.
Na a kan irin wa'annan abubuwan, so mutum ma ba zai ma yi ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To amma mu abubuwan da ke faruwa a ƙasashen bacin rashin magana aiki, sai kuma na akwai karya doka wanda idan mutum an san babanka ko an san wani mutum ne abu da an hukunta shi ba.
Gaskiya ne.
Amma su a nan gaba da ko kai wani kai abu sai dai shi za a hukunta.
Dama abin da muke so yanzu muka tattara waɗannan bayanai.
Tun bana taɓa jin ka yi magana akan maganan mutane da suke gudu a mota. Zo a wuce ne, a wuce ne. Wallahi da ya dan na so na gida kuma amma ikon Allah da ne duka kai ban samu ba. Saboda su a nan malam akwai wani doka da kamar yanzu idan akwai wani lardin mutum ya wuce, akwai wata dokar da ta ma kai 8,000 a kuɗin ƙasar yau. Kaga aka buga a Najeriya sama da miliyan 3 kenan.
In kai gudu ka wuce gona da iri za a karɓi miliyan 3 a hannunka. To kaga kuɗin nan kuɗin mota ne ma dai ka aje mota wata ranka ci. Wata motar ma a nan bata wuce miliyan 3 ba. In kai gudun miliyan 3 shikenan ka aje motar ka.
To wallahi abin da ke faruwa kuma kenan malam, sannan akwai issue kaga na magana duk wanda da muka magana su kansu gwamnati da nasu gudunmuwa. Tsakani ga Allah ana bari matasa babu aiki, dole tunanin su zai canza, mutum zai zauna za a zo gaba da iya mai abubuwa da yawa.
Gaskiya ne.
Ana fama da fatara da yunwa, to kuma mutane kamar da malam suka sha faɗa mana imani mataki mataki ne.
Gaskiya ne.
Ga Allah akwai wanda idan bai ci ba yau sosai zai iya haƙuri.
Gaskiya ne.
Imanin shi ne na kwana 2 ne, in ya wuce kwana 2 kwana 3 zai taɓa na wani.
Gaskiya ne.
Akwai irin waɗannan matsalolin. Ga kuma mu kuma rashin tarbiyya da yake daga wajen mu, ba ma tsaya mu ji wa'azi na malamai, da malamai suna faɗakarwa. Amma ba ma tsayawa muna bin wannan abin, to duk shi ma matsala ne abubuwan da suke kawo irin waɗannan abubuwan. An bar yara kuma a zuba haka babu karatu, babu ilimi, babu tarbiyya, wanda duk wannan haƙƙin gwamnati ne da kuma iyaye. Duk da mun san cewa tabbas akwai talauci tsakani ga Allah. To amma akwai kuma noma daga wajen mu da kuma gidajen sun kansu wani zubin laifin iyaye.
To mun gode, mun gode Abubakar, lokaci yayi. Muna godiya Abubakar. Muna godiya. Muna godiya sosai. Allah saka alheri. Amin, amin. Lokaci ya riga yayi, mutane suna ta shigowa, suna ta turo text, suna son su ba da shawara saboda wannan topic ne da ya damu kowa. Current issue ne. Kowa yana cikin wannan damuwar na ƙarancin Aikin yi, shaye-shaye da so za mu tattara waɗannan insha Allah. Kamar da na faɗa, za mu ba dokta ya tattara a mai da shi ɗan ƙaramin report, sai mu miƙa jami'an tsaro a matsayin tamu gudunmuwar. Mun yi program a kai kuma mun ji sauraron ra'ayukan mutane, kuma mun tattara, mun tace, mun miƙa a matsayin ga shawarorin da muke ganin za su taimaka wa gwamnati, su taimaka wa jami'an tsaro wajen wato tunkarar wannan abu da yake damun kowa, shine wato shaye-shaye, satar waya da kuma abin da ya kama da haka. Muna fata Allah ya samu dace, Allah muna muwafaka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.